Duk inda al'ada ta ci karo da addini, to al'ada ake ajewa a yi aiki da addini. Don haka yake zargi akan waɗannan da suke riƙewa ga al'ada su yi raddin shari'a. Ga shari'a ta ce kaza, al'ada ta ci karo da ita, sai su ɗauki al'ada su watsar da shari'a. Allah Maɗaukakin sarki yake tsananin zargi kan irin waɗannan mutanen. Waɗannan mutanen idan ka diba lokacin da ƙur'ani yake sauka, sai ka tarar da al'adunsu ma al'adu ne na wauta da rashin tunani, yadda mutum zai ɗauki dutse ya sassaƙa ya riƙa bauta mishi. Akwai wata kisa wadda malamai suke ambatawa na wani daga cikin sahabbai wanda ke ba da labari, duk da yake ba da tabbaci na inganci na isnadi na wannan kisar. Akwai waɗanda ke ƙoƙarin su jingina faruwar abin ga Umar Alfaruk, waɗanda waɗannan rafida ne, su a tasu fahimta suka ne suke yi ga Umar Alfaruk, duk da yake ba ko suka ba ce idan aka ɗauki abin tiryan-tiryan. To amma dai jingina magana ga Umar bai tabbatu ba, bai inganta ba. Magana ce wadda take maudu'iya, ƙaƙaro ta aka yi aka jingina ma Umar. To wani daga cikin sahabbai wanda ke ba da labarin jahiliyancinsu, abin ban tsoro, abu mai ban mamaki na jahiliya, ya ce ya taɓa yin gunki na abin nan dabino. Mun san dabino yana da ɗauri ko? Sai ka samu irin dabino nan mai ɗauri sai ka yi gunki. Wani daga ciki wata ɗaya daga cikin ruwayoyin wadda ta fi su inganci ga baki ɗaya, ta ce ba ma mutum ɗaya ba, da yawa suna yin haka, su yi gumkin na dabino, a samu dabino mai ɗauri sai a kwaɓa shi a yi gumki da shi, an cire 'ya'ya kenan ko? Ya ce can kana jin yunwa ba abinci, ka lalaba gabas da yamma babu abinci, sai ka zo sai ka dubi gumkin sai ka kace hannun Allah naka sai ka canye. Sai mutum ya fashe da kuka, ya durƙusa gaban gumki yana faɗin kai haƙuri, in ban da yunwa ba abin da ya kai haka, yunwa ɗaya ta kai haka. Sai ya sa hannu sai ya cire hannun gumkin sai ya canye. Bai ƙoshi ba kuma yunwa ba ta tafi ba. Sai ya sake fashewa da kuka yana ka gafarta min, kaka sako min bala'i, kada ka sako min musiba da tashin hankali, kada ka sako min fitina, bukatocin nan da ka saba biya mini ka biya mini, tsaron nan da ka kai mini kai mini. Sai ya cire kafa sai ya cinye. Yunwa ta sake matsar da shi ya sake dawowa ya durƙusa yana ka gafarta mini, sai ya cire kai har ya ce ya gumkin gabaki ɗaya. Kuma shi bai gane cewa gumkin bai iya tsare kai ne ba, ya za a iya tsare shi? Gobe kuma ya sake samu wani dabino ya sake yin wani gumki. Ga yanayin auren su nan wanda Ummul Mu'minin Aisha ta ba da labari kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud. Al'adar yadda suke aure abin ba shawa, abin ba shawa. Mace ce kamin ma a aure ta sai ta yi zina da mutum ya fi 40 su zo duka su yi lalaci da ita. Ta ɗauki ciki, in ta haihu sannan sai ta zaɓi ɗaya daga cikinsu ta liƙa mai ɗan ta ce ɗane ne, shi kenan sai a ɗan aure da shi. Don haka sai ta ɗanɗana namiji 40 sai ta zaɓi wanda ya fi mata. Kuma cikin ba a san ko nawa ne ba, wanda duk ta zaɓa ciki ya zama nashi. So ku kalli irin waɗannan al'adun. So akwai al'adu da dama cikin duniya. Wasu al'adun ka taɓa jinsu, wasu ma in ka ji su za ka yi mamaki, anya mutane ne ke aikata haka.
To kai ma naka al'adun wani idan ya ji su zai mamakin su, tunda bai saba ji ba. Ɗan Fodiyo ya iske ƙasar Hausa da al'adu daban-daban, akwai al'adu masu muni. Ya iske 'yan bori suna ta bori, ya cimma matsafa suna ta tsafi, ya cimma ɓarna daban-daban ana aikatawa, ya cimma ana neman matan makwabta, ya cimma al'amura ga sunan masu muni. Ya zo ya amfani da shari'a ya canza waɗannan al'adun, ya kawo al'adu na musulunci. To har wa yau waje yau ga Bayahude shi kuma so ya kai ya canza al'adun musulunci ga baki ɗaya faɗin duniya, ya kawo al'adun Yahudawa, ya zan al'adunsu na Yahudawa su maye addinai ga baki ɗaya. Inda ake addinin musulunci a aji al'adun musulunci, wato karantarwa ta shari'a a aji ta, a ɗauki al'adun shi. Kuma ga shi abin da ake yi kenan ga al'adar musulunci, ko kuma in ce shari'a ta musulunci. Mace za ta sa hijabi ta rufe jikinta ko ina da ko ina ta rurrufe ko? Bature ya zo, Bayahude ya zo, ya ce a'a, a aje wannan shari'ar, a ɗauki tashi karantarwa. Ga mata nan, ku dubi irin tufafin da suke sawa. Yau ku duba ku gani, shin matanmu suna nan biye da shari'a, suna biye da irin tufafi na su Ummul Mu'minina Aisha? Koko suna biye da su matan su George Bush, matan su Bill Clinton, matan Yahudu? Shin waɗanne ne ake kwaikwayo da su? Abinda ake so kai kwaikwayo da annabi, ‘ya'yanka su yi kwaikwayo da ‘ya'yan annabi da sahabban annabi, sa'an nan matanka su yi kwaikwayo da mata annabi da matan sahabban annabi. Ka zamo cikakken mai kwaikwayo da annabi kenan. Allah maɗaukakin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi, ya ce tabbas a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to uswatun hasanatun, abin koyi wanda yake kyakkyawa, kana lakum ya kasance gare ku. Tabbas abin koyi mai kyau ya kasance gare ku fi rasulillahi, a cikin manzon Allah, wato a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzon Allah ke aikatawa ku yi ƙoƙari ku aikata shi, ku yi kwaikwayo ga yadda sahabbai suke tsananin kwaikwayon manzon Allah. Kuma duk abin da aka ce musu daga manzon Allah yake, suna na riƙe da wannan abin jabo-jabo, suna kwaikwayo da shi. Maimakon ku koma kuna kwaikwayon al'adun Yahudu da al'adun Nasara, ku komo ku kwaikwayon na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya nuna cewa kuna son manzon Allah kuma kuna tare da manzon Allah. Abdullahi da Umar Annasik ya samu wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa a rayuwar annabi babu abin da annabi ya fi son ya karya kumallo da shi kamar kunu da kosai haka. Tun ran da ya ji haka bai koma karya kumallo da wani abu ba har ya bar duniya in ba kunun nan da kosai ba, saboda ya ji manzon Allah yana son ya karya kumallo da shi. Tunda ko annabi ke so, to shi kenan shi zuciyar shi ta jayu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayanku ba zai yi imani ba har sai ya kasance abin da ran shi ke so ya zamo mai biya ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wuraren da Annabi in yana tafiya kan hanya yakan kawo wannan gurin ya tsaya ya yi fitsari. Abdullahi ɗan Umar idan ya kawo waɗannan guraren ko bai jin fitsari sai ya tsaya ya sha ruwa ya ji fitsari, sa'annan ya ji ya yi fitsari gurin, sa'annan ya ci gaba da tafiya, saboda tsananin son ya yi kwaikwayo da Annabi. Annabi yana jan tufafi ga ƙasa, kun ga Annabi bai ja. Annabi ya ce al'izratul mu'min, ya ce izratul mu'min, wandon mumini, yake min nisfi saƙi ko asalin shi ma tsakiyar ƙwabro yake. Fala junaha alaihi, babu laifi gare shi, fi ma bainahu wa bainal ka'abain, ga abin da ke tsakanin tsakiyar ƙwabro har zuwa idanun sau duka kana iya sa wandonka ya kai idanun sau. Amma ma asfala min zalika, wata ruwaya ma asfala min alka'abaini, abinda duk ya ƙasa ga idanun sau. Kun ga aka je batun takin wandon, ya ce fafin nari yana cikin wuta. Sai ka ga namiji shi ke takin wandon ko? Macen da aka je ta ja nata har taki ɗaya, sai ka ji ta ce a'a, gudun ta kai ya yi dauɗa, ya kwaso ƙazamta, ya kwaso mi, ya kwaso mi. Amma shi namijin da ba a ce ya ja ba shi ke ja. Sannan yanzu ga maza nan suna mammatsa sutura, kaga an mammatsa sutura suna kwaikwayo ga la'anannun mutane LGBTH, gayist, waɗanda namiji shi zai sa wando ya matse domin ya riƙa gwadin bayanai, don ɗan uwa ne namiji ya ribi bayan ɗan uwa ne namiji wai ya ce yana sha'awa ce. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To kai ka aje na manzon Allah, ka ce a'a, kai al'adar da ke baka shawa, al'ada ƴan luwaɗi ke baka shawa. Subhanallah, al'ada ta ƴan luwaɗi ita ke baka sha'awa. Mace ta ce sutura irin ta mata Annabi ba ta ba ta sha'awa, sutura irin ta su Fatimatu bintun Nabi sallallahu alaihi wa sallam, mudghatun nabawiyya, bad'atun nabawiyya, sutura irin ta su Fatima ba ta ba ta sha'awa. Suturan da ke ba ta sha'awa irin ta su Ingozi da Marukus ce. Ku kalla ku gani. Don shi ne wani malami ma da ya bushi fitilar shi ya take totur, ya ce duka waɗannan cosmetics na Turawa, ya ce ma ga baki ɗaya haramun ne. Ya ce waɗannan cosmetics da ake shafawa kamar wannan da ake shafa ma aka ko jamfarcen nan, kuma tabbas jamfarce haramun ne, jamfarce wanda ake shafawa haramun ne. To shi da ya ja ma ya ja ya ja cewa ya jambakin ma haramun ne. Ya ce wannan foundation da ake shawa haramun ce, wannan ƙona gashin da ake yi ya yi kama da na matan Yahudu, ya ce haramun ne. Ya ce duk yadda za ki yi masiffar ki ta yi kama da matan musulmi ki yi, amma duk abin da zai mai sheki ki yi kama da matan da ba na musulmi ba, idan kika sa wannan abin ko mijinki za ki wa kwalliya haramun ne. Ko babban malami ne masani cikin malaman wannan zamanin, yana daga cikin malaman da suka fi kowane malami ilimi a wannan zamanin, shi yake faɗin haka. Namiji ya sa sutura ya zamanto ya zo su ruku'i riga ta kwari. Wani ma idan ya zo ruku'i za ka ga wandunan da ya sa ciki kana hangen su ko? Wani ma za ka gan shi katon banza ya yi ruku'i amma duka bayan shi ya kwari, babu komai. In yayi sujuda duka rabin duwan shi waje. To wannan duka haram ne. Sa wando wanda zai mayar da kai haka haram ne. Dole ka sa wando wanda zai rufe jikinka gabanin ka yi sallah. Rufe al'aura wajibi ne cikin sallah.
To duka waɗannan al'adu na Yahudu dole sai ka aje su, ka ɗauki al'adu na musulunci. Sannan kada ka ce kai ai al'ada, a'a, dukkanin ƙabilar duniya in ka dibe ta za ka ga ita ganin take ta al'ada mai kyau ce ko? To ba kai ke hukunci ka ce al'ada tana da kyau ko ba ta da kyau ba, Allah ke hukunci a kai, manzon Allah ke hukunci a kai. Shari'ar musulunci ita za ta zo ta dibi al'adan ta ce tana da kyau ko ba ta da kyau, ba da ra'ayi ake amfani ba. Nan a Najeriya akwai ƙabilan da shan giya bai zama musu komi ba. Yanda kuke sayar da zoɓo ko kuke sayar da kunun aya haka, ko kuke sayar da Coca-Cola nan ko Fanta ko wani drinks, yadda kuke sayar da drinks ordinary haka ake sayar da giya. Za ka shiga macen aure ma ta kasa giya, tana da giya cikin fridge, ana zuwa ana saye giya. Wannan da ka sani haka suke shan giya kamar ruwa. Amma kuma su ganin suke al'adar su mai kyau ce. In ka lalabe su, su ba su ganin aibi. Idan ka je irin Plateau za ka tarar da ana shan giya haka. In aka ɗauko sigari kuma da ka zo kana shan sigari za a kama kallonka, ga wani ne na aikata wani irin babban laifi. Ka zo garkan abin nan surukinka kana shan sigari a Plateau, haka yake kaman ka ɗauki kwalban giya ka yi tsaye bakin masallacin Bello kana sha. Amma can kuma ka ɗauki kwalban giya kana sha bai zan abin kallo ba. Don haka haka al'adun mutane suke. To shari'a ita ke zuwa ta lalaba ta hankaɗa ta ce wannan al'adan mai kyau ce, wannan al'adan mara kyau ce. Ya ake gane haka? Duk al'adar da shari'a ba ta hana ba, ka ɗauki abinka mai kyau ce. Al'aslu fil adati wal mu'amalat al'ibaha aw aljawaz. Dukkan asali ga dukkanin al'adu da mu'amaloli na ɗan adam halacci ne. Don haka duk wanda ya ce wata al'ada haram ce, to sai ka hujja ga inda shari'a ta zo ta hana wannan mu'amala, ta hana wannan al'adar. Kama al'adar shan giya muna da ayoyi cikin Ƙur'ani ko? Sannan muna da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mai shan giya mudminu khamrin, wanda yake mashayi giya ne, tantirin mashayi giya, ya zanya mutu yana shan wannan giyan. Mudminu khamrin ya ce iza mata, idan ya mutu yana shan giyan, ya ce ai min gaida tabbatin bai tuba ba, to laƙi Allah ka abidi wasnin, zai haɗu da Allah kamar mai bautar gumaka. Wanda ke shan giya, mashayi giya, wanda bai bari ba, kuma giyan nan ita ga musulunci ko totulin ne ya zamanto wanga ya zama tantirin ɗan totulin. An gane? Ko wata ƙwaya daga cikin ƙwayoyi, tantirin ɗan kokin ne, ko tantirin ɗan Benylin ne, ko tantirin ɗan abin nan burkutu ne. Akwai giya wadda aka yi ta dawa ko? Burkutu. Akwai giyar dabino. To wanda yake yana shan giyar ko abin da ke ɗauka hukuncin giyar kuma ya zama cikakken tantirin mashayi ne, bai tuba ba har ya mutu, to in ya je gobe kiyama zai haɗu da Allah ka abidi wasnin, kamar mai bautar gumaka. Imam Ahmad ya zo da hadisi a cikin Al-Musnad nashi, sannan Ibn Hibban ya zo da shi a cikin Sahih, hadisi na 5323. Sannan hadisin yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 677. Wata ruwaya ma annabi ya ce la yadkhulul jannata Mudminu khamrin, mashayi giya, tantirin mashayi giya bai shiga aljanna. Tantirin mashayi giya bai shiga aljanna. Yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6137. Sannan yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 678. Ku duba ku gani. Don haka kaga wannan ya nuna giya haramun ce. Don haka duk al'adar da ta tabbatar da shan giya, wannan al'ada ce mummuna. Ga al'ada nan ta Turawa ko? Su ma mashaya giya ne. Kana ganin ko ƙwallo aka ci, sai haka an girgiza kwalban giya ko ana ta watsi da ita, ana ta watsi da ita. Mai cewa ƙwallo halal ce, ga su riƙe da kwalban giya suna ta watsi da ita. An cika stadium, mata da maza ana kiɗi da giya, da tsiraicin mata da ke cikin stadium, da kuwace-kuwace da aka yi na banza, da ɓata lokacin banza da ake yi, ga cacar da ake yi da sauransu duka. Aiko waɗannan ɗaya sun isa a ce ƙwallo haramun ce, balle ita karan kanta ma haramci. Waye ce ai to ƙasar Saudiya sun sa, ƙasar Saudiya ba su zunubi ne, ba su laifi ne? Ka je ka karanta tarihin na ƙasar. Mutanen ƙasar ma'asumai ne. Ƙasar Saudiya wanda yake ma'asumi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko ba ko ɗan Saudiya ba ne, ɗan Makka ne. Lokacin ba ko kafa ƙasar ta Saudiya ba. Daga baya ne, yanzu bai wuce shekara 100 da wani abu ba, aka janye wasu ƙasashe da wannan da wannan, aka haɗa su guri ɗaya, aka ce yanzu ai musu suna Saudiya, Saud Arabia aka yi musu suna. Can da babu wannan sunan. Makka daban take, Madina ga tunan su a ƙasashen Hijaz, sannan ga ƙasashen Najd, sannan ga ƙasashe ina, ga ƙasashe ina. Tattarkatowa ne aka yi, aka haɗa, aka yi wannan. Yanzu kamar ɗan Fodiyo ɗan Najeriya ne, ya sa abin da ake kira Najeriya. Har ɗan Fodiyo bar duniya akwai abin da ake kira Najeriya. Ba daga baya aka tattarkato aka haɗu aka yi Najeriya ba, aka haɗu da Musulmi da Kirista da shi Shehu Usmanu bai san da wannan ba. An fahimci wannan?